Shi fa ɗan ɗariƙa a kullum gani yake cewa shi ne mai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad nashi ne shi kaɗai. Shi kuma ɗan izala a koyaushe ji yake ai shi ne mutumin da yake kan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wani mutum in dai ba ɗan izala bane, to ba akan sunnar Annabi yake ba. Tun mutane ba su san ya ake zagin Annabi har kun koya musu. A zo midiya, wane ya zagi Annabi, wane ya zagi Annabi. Aikin yan izala da ɗalibansu da malamansu shine su dinga bibiyan ɗan ɗarika a ina ne kai su baki a ce ka zagi Annabi, baka mutunta Annabi ba. Haka ɗan ɗarika, duk inda ɗan izala ya yi wani magana na rashin ladabi, sai a danganta rashin ladabin da zagi, a ce ai Annabi ya zaga. Bari mu magana akan yan izala. Kuskuren da yan izala suke mafi girma, wanda ni nake ganin kuskure ne sosai a nawa ra'ayin, shine a duk lokacin da zaka yi magana akan Annabi ana so ka sa ladabi. Zan ba da simple misali akan Dr. Idris, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai. Lokacin da ya kawo kadiya ake magana akan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, duk duniya da ɗan izala da ɗan ɗarika da ɗan shi'a da ɗan mawaye, kowa ya sani babu wanda ake kira a lokacin da ake neman taimako sai Allah. Babu wanda yake yi sai Allah. In zaka faɗa, Allah zaka kira. In zaka ci abinci, Allah zaka kira. Zaka ce bismillahir rahmanir rahim ne. Amma kuskuren da Malam Idris ya shine cikin maganan da yake cewa ko, sai muka ce wannan ko din kamar rashin ladabi ga Annabi, ya wuce a ce masa ku. Ga misali kan Malam Lawan Triumph, maganan da yayi kwatance yayi, yake cewa an haifi dabba an yi kaza. Muka ce kuskure ne. Idan ana kwatance da Annabi, ya wuce a saka shi a layin a ce arne ko kuma a sa shi a layin da za a ce dabba. Annabi ya wuce wannan, Annabi ya wuce. Yawancin malaman izala su gyara a lokacin da za su ambaci Annabi a dinga saka ladabi. Annabi ya wuce haka. Shi kuma ɗan ɗarika a Najeriya gani yake annabin nan nashi ne. Duk wata ƙarya da zaka wa Annabi, duk wata ƙarya da zaka wa Annabi, shi in dai abu ne na bajinta, to akan daidai kake. Yanzu da zaka fito ka ce ai ran da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a garin Madina, duk wata mota da take Madina sai da ta tuka kanta ko babu mai a ciki, zai ce ma da gaske ne. Inda zaka ce yanzu ran da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk wata bishiya take garin Makka sai da ta yi tafiya, ta yi tafiya, ta yi tafiya, ta canja position, sai a ce maka gaskiya ne. Annabi mai tsarki ne, ba sai an wa Annabi ƙarya ba, ba sai an wa Annabi ƙage ba. Duk abin da zaka faɗa akan Annabi ya wuce wajen. Iya matsayin Annabi da Allah ya bashi ya rufe ƙofa komai. Babu wani abu da zaka faɗa akan Annabi ka ce wai wannan magana ta ƙara wa Annabi daraja. Dama mai daraja mai daraja ne. Fari a matsayin shi yake na fari har duniya ta ƙare. Babu wani abin da zaka faɗa yau na bajinta akan Annabi wanda Annabi bai wuce wajen ba. Ba sai an yi ƙarya ko ƙage ba. Duk wani musulmi a duniya na ƙarai ƙarya ne ku ce yana zagin Annabi. Wannan dai matsalar ku ce ta haƙida. Ni ban taɓa jin wani ya zagi Annabi ba cikin malaman nan. Can ta matse muku.